Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Bayan sati ɗaya da faruwar abun, Kulut na kwance ta ji hayaniyar su Sultan, da sauri ta miƙe ta leƙa ta window, ganin bata gansu ba ya sa ta kiran Halan a waya. Bugu ɗaya ta yi picking, amarsta ango mai daɗin tuwo. Murmushi Kulut ta yi haɗi da gaida ita Halan ɗin, ta amsa. Kana Kulut ta ce, "Ina su Sultan?" Cikin rashin fahimta Halan ta ce, "Kamar yaya ina su Sultan, bayan yau kwana 8 kenan da zuwan Hanash ya kwashe su?" Ido Kulut ta zaro, kana ta ce, "Wallahi ban sani ba, sai yanzu na jiyo hayaniyar su." Dan shiru Halan ta yi, kana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai tsaya, yana nufin Siyama zai bawa riƙon yaran komi? Oho, to ni ina zan sani, ki je ki ji abin da yake nufi." Bata kuma magana ba, ta yi dropping wayar ta fita, jikinta yana rawa har tana neman faɗuwa. ‘Ya'yan yanzu da shegen wayo, kuma dama Bahaushe ya ce yaro ma ya san mai son sa ya san nashi. Suna ganin Kulut suka nufo ta da gudu suna faɗin, "Mami, we miss you so much." Rungume su ta yi tsama jikinta tana mayar da numfashi idonta a rufe, kamar daga sama ta jiyo muryar Siyama tana faɗin, "Hi kids, ku zo ku shiga gida." Saboda tsabar tsantsar mamaki sororo Kulut ta yi tana kallon ikon Allah. Make kafaɗa yaran suka yi suna komawa bayan Kulut. Rolling ido Siyama ta yi haɗi da cewa, "Ku zo ku yi lunch kun ji?" Baki suka haɗa wajen cewa, "Mu wajen mamun mu za mu yi lunch." Babu irin rarrashin da Siyama bata yi wa yaran ba, amma fafur suka ki zuwa. Suka kankame Kulut, duk abin da ke faruwa akan idon Hanash, don haka cikin kasaita ya fito. Kulut ta yi murmushi haɗi da cewa, "Ke ma kin gani da idon ki ko? Don haka sai ki koma ki sanar da shi yara uwarsu suke so." "Wacce uwar tasu kenan fa?" Hanash ya faɗa yana ƙarasowa wajen. "Ka tambaye su ka ji," ya ce, "ni da ke nake ba da su ba." Hannunta harɗe a saman ƙirjinta ta ce, "Ai idan kana da mai maka faɗa kai ba ka yi ko?" Hanash ya ce, "Sosai ma kuwa. Don haka ‘ya'ya dai nawa ne ko? To daga yau na ba wa Siyama su." Sheƙeƙe Kulut ta yi idanta kansa tare da cewa, "Au, Allah ko?" Bai yi magana ba, ya ɗauki Hajar da Zuhal ya ce, "Mu je ku yi wanka mu je shan ice cream." Suka ce, "No Abba, mu da mami za mu tafi." Ya ce, "Ba ku ganin mamin naku ba ta da lafiya?" Ya yi maganar yana shigewa part ɗin Siyama. Da gudu Kulut ta shige part ɗinta tana kuka, ta kira Halan ta faɗa mata yadda suka yi. Halan ta ce, "Ina zuwa. Bari na kira Sana na haɗa mu conference." Bugu ɗaya ta yi picking, jin kukan Kulut ya sa ta saurin miƙewa har tana ƙoƙarin faɗuwa daga kan gado. "Lafiya? Me ke faruwa?" Kulut bata iya amsawa ba, sai Halan ce ta yi mata bayanin abin da ya faru. Jikinta na kyarma ta kashe wayar ba tare ta yi magana ba. Jikinta na rawa ta kira Samoli, sai ta saita kanta da nutsuwarta kana ta ce masa za ta je gidan Kulut. Wai ba ta da lafiya ne, ta ce masa yanzu za ta je ta dawo. Bai yi tunanin komai ba, ya ba ta damar zuwa. Ko yaran ba ta tafi da su ba, a gida ta bar su wajen masu kulawa da su. Bata tsaya bi ta kan driver ba, ta figi motar ta yi waje. Bata fi minti 20 ba ta isa gidan. Part ɗin Kulut ta shiga, ta iske ta tana rusa kuka wiwi kamar za ta mutu. Bata yi mata magana ba, ta riƙe hannunta haɗi da cewa, "Ina ne part ɗin Hanash ɗin?" Ba tare da Kulut ta yi magana ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta ta wuce gaba, Sana na biye da ita a baya. Kai tsaye Sana ta danna kanta cikin falonsa saboda idonta ya gama rufewa gaba ɗaya. Zaune suka same shi a falo, yaran na kusa da shi suna wasa, yayin da Siyama ke kwance ta yi filo da cinyarsa. Cike da wulakanci Siyama ta kalli Sana ta ce, "Ke wace irin wawuya ce mara tarbiyya da zaki shigo wa mutane kai tsaye?" Kallon Siyama ta yi sama da ƙasa kana ta yi murmushi haɗi da cewa, "Meye baƙo na, shi ɗin ko kuma gidan nasa, tun kafin ki san shi na san shi, duk abin da kike ji da shi a kansa saura da ragowa ne, sai dai ki yan tsince-tsince, ba da ke nake ba kuma ba wajen ki na zo ba, wajen wanda ya ajiye ki na zo da kuma shi nake, don haka ki kama kanki. Idan baki san wace ce Sana ba, to ki tambayi mijin naki, shi zai faɗa miki wace ce Sana. Haka idan kin saba yi wa Kulut kina zama lafiya, to ni warki ce daidai ƙugun kowa." Ta yi maganar cikin huci tana nuna mata yatsa. Kana ta mayar da kallonta ga Hanash, har zuwa lokacin bai ko motsa ba. Ta ce, "Wajen ka na zo." Ya ce, "Uhum, ina jinki." Ta ce, "Maganar ‘ya'yana na zo mu yi da kai." Da sauri Hanash ya ɗaga kai ya kalli Sana, don tun haihuwar yaran babu wanda zai ce ya taɓa jin ta alakanta yaran da ita. Murmushi ya yi game da girgiza kansa, cikin ransa ya ce, "Wato dai har abada mai hali baya taɓa canja halinsa ko?" Ƙwarai kuwa, ai ko shekara 1000 kai baka ga mutum ba, halinsa yana nan da shi babu inda ya je, komai dan daɗewa hali bai taɓa tafiya ya bar mai shi.
Ta ba shi amsa don ta ji abin da ya ce, shi kansa bai yi zaton maganar ta fito fili ba. Ta ce, da kai nake magana kayi min shiru, ta faɗa cikin tsiwa. Ya ce, amma dai kin san a Najeriya muke, kuma Najeriya Father's Land ce ko? Ba a Indiya muke ba, balle ki ce Mother's Land ce. Cikin masifa ta ce, ko a Grantland muke bai shafe ni ba, ‘'ya'yana nake son a bani, saboda ni ma ina da haƙƙi a kansu. Siyama da ke gefe ta tsomo baki tana faɗin, ke ko wace iri ce da har kike takamar kin fi uba iko da ‘'ya'yansa? Cikin izza Sana ta gyaɗa kanta ta ce, wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da za ki rinƙa yi min katsalandan a cikin maganata, idan ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki wallahi. Mataki? Siyama ta maimaita idan ta kan Sana, kana ta ce, ke wai da uban me kike takama ne? Waye ubanki? Uban waye ɗaure miki gindi? Murmushi Sana ta yi tare da cije laɓanta ta rausayar da kanta ta ce, me kika ce? Tambaya ta kike yi waye ubana ko? To ki tambayi mijinki waye ubana, wanda kuma ya ɗaure min gindi shine Aryan Rayyan Moli. Alƙalin alƙalai na ƙasa baki ɗaya wanda aka naɗa last week. Handbag ɗinta ta buɗe ta ciro invitation card ta jefa wa Siyama ta ce, ki zama mutum ta farko da na fara gayyata walimar mijina, sai kuma sarikina wanda shine shugaban sojojin Najeriya. Wannan ya kasance na farko da na ƙarshe da zaki ƙara yi min katsalandan cikin magana ta, kin ji ko? Domin bata shafe ki ba. Magana ce da ta shafi uwar yara da ubansu. Kana ta juya ga Hanash ta ce, kai yanzu irin wannan muguwar sakayyar da butulcin zaka yi wa Kulut, wacce ta sayar da farin cikinta da komai nata domin kai? Duk fa abin da Kulut ta yi a rayuwa, ta yi shi ne domin kai da farin cikinka, ta yi hakan ne domin fitar da kai daga cikin kunci, amma shi ne kai za ka yi mata sakayya da haka ko? Ta yi maganar irin ta cikin nasa. Hanash dai bai ko motsa daga inda yake ba, ta ci gaba da magana. To shikenan, kuma dai menene ya rage naku, ni dai magana na zo akan yarana, ina son a bani sunan yadda na ga dama da kayana. Ganin ba shi da niyyar yin magana ya sa Sana durƙusawa ta ɗauki hajar da Zotal, ta kalli Kulut ta ce, tunda na ga kamar ciwon baki yake yi. Siyama ta ce, wai ke dan Allah baki da hankali ne? Ko kina ciwon hauka ne? Wani wawan mari Sana ta kifa wa Siyama, kana ta je gaban ta gab da ita tana huci ta ce, dama na faɗa miki kar ki ƙara yi min shishshigi, idan ba haka ba zan ɗauki mataki. Da kin ɗauka wasa nake yi? To idan baki san wace ce Sana ba, ki je ki nemi history ki duba. Don haka ki kama kanki, ke har kin isa ina magana akan ‘ya'yana kina saka min baki dan uwarki? Lokacin da na ɗauki cikin su na yi fama da laulayin su da renon cikin su, na yi naƙuda da haihuwa duk kina ina, ko kin sani ne, ko kin isa ki shiga tsakanina da ‘ya'yana? To bari ki ji, har abada ba a taɓa canja wa tuwo suna, ‘ya'yana ne na cikina kuma gudan jinina. Ko dan kin ga ina nuna halin ko in kula a kansu, shine kike zaton bana son su. Kin taɓa ganin ko shege uwa ta haifa ta ce ba ta son kayanta? Ta ce, "Oh, na fa manta, ashe baki san zafin haihuwa ba ko? No wanda kike shiga tsakanin uwa da ‘ya'yanta. To bari in faɗa miki, ki buɗe kunnenki ki ji ni da kyau. Ina matuƙar son yarana, saboda ni ce uwarsu mahaifiya. Ni ce wacce na haife su, na fi kowa sanin ciwo da zafin su. Wallahi Kulut kawai zan iya yi wa kara akan yaran nan, don haka kar ki koma." Siyama ta ɗago ta ce, kika mare ni? Eh, na mare ki. Idan kina buƙatar ƙari ne kuma sai ki yi bayani. Akan yarana zan iya shata wa kowa layi wallahi. Sosai tsantsar mamaki da al'ajabi ya cika Hanash da ke zaune. Cikin ransa yake tunanin wato dai uwa uwa ce har abada. Babu wani mahaluki da zai kai uwa son ɗanta balle ya fita. Ashe duk wannan abin da Sana ke yi tana son su Sultan. Shi duka tunaninsa ba ta son su kwata-kwata don bai taɓa ji ta danganta su da ita ba. Balle har ta kira su da ‘ya'yanta kuma gudan jininta sai yau. Bai taɓa tunanin tana son su ba kuma tana son ciwon su ba sai yau. Siyama ta ce, wannan gorin da takamar dai ki yi wa juyar ‘yar uwarki ba ni ba, dan ita ce ba ta haihuwa, amma ni ko yanzu Allah yana iya bani. Oh, haba, ashe ba juya ya auro ba. Amma na ga har yanzu babu alamun ciki. Ke mu irin mu irin haihuwa ne. Ko baki ga cikin shekara 3 na haifi yara har 7 ba, sannan ba a yi wa Allah izgili da gatse. Dan shi ke bayarwa. Ke ma yana iya hana ki kamar yadda bai bawa Kulut ba. Sannan mun fi ki iko da gidan nan. Ke ba ma ke ba, shi kansa mai gidan muna iya watsa masa kayansa waje wallahi, saboda nan gidan su Sultan ne. Murmushin gefen baki Hanash yayi cikin zuciyarsa yana mamakin ƙarfin hali irin na Sana. Sana ta ja hannun yara da na Kulut ta juya za ta fice, Siyama ta ce, "Darling, za ta tafi da yaran fa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗaga mata hannu ya ce, yaranta ne ai, tana da iko da abinta. Baya Sana ta yi Ta dawo gaban Siyama ta kalle ta ido cikin ido tana mata shi'umin murmushi tare da kashe mata ido ɗaya. Ta ɗaga mata gira tana wasa da harshenta. Kana ta juya ta kalli Hanash ta ce, kamar yadda na faɗa tun farko a gaban iyayenmu, na ce Allah da mala'iku su shaida na bawa Kulut Sultan, Hajir da Zuhal kyauta duniya da lahira. Yanzu ma na maimaita maka. Hanash, muddin kana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, kar ka ƙara gigin bawa matarka yaranmu. Dan daga yau har abada ba ni ce uwarsu ba, Kulut ce mahaifiyarsu. Hanash bai yi magana ba, Sana ta ja hannun Kulut da yaran suka fita. Suna fita Siyama ta sanya kuka tare da cewa, Allah na ga alamar har yanzu kana son Sana, dan in ba haka ba babu yanda za a yi ta yi maka haka ka ƙyale ta. Har ta mare ni a gabanka amma ka kasa ɗaukar mataki a kanta. Jajayen idanuwansa ya ɗago ya zuba mata na tsayin lokaci. Kana ya yi murmushi haɗi da girgiza kansa. Ya miƙa hannu ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tana ta zizzillewa ya ce, wallahi Allah kwata-kwata babu ɗigon son Sana a cikin raina da zuciyata a yanzu. Cikin shagwaba Siyama ta ce, to me yasa ka ƙyale ta? Murmushi ya yi, kana ya ce, me kike son na yi mata? To ka ɗauki mataki mana. Ya ce, da ta yi min me zan ɗauki mataki? Da ta mare ni mana. Ya ce, ke da ta mare ki me ya hana ki ramawa? Kuma haka nan kawai sai na mare ta don ta mare ki? Ya ce, ai ke da ta mara, ke ya kamata ki rama, lusarin miji shi ke shiga faɗan mata, kuma gaskiyarta ta faɗa yaranta ne ita ta haifi kayanta. Dan lokacin da ta haifi Sultan ni kaina ban sani ba balle ke. Ta ce, kai dai kawai ka ce kana son ta shi yasa baka son laifinta. Ya ce, yanzu fa na rantse miki, Allah bana yi wa Sana so na soyayya yanzu, ina dai yi mata normal so ne kamar kowa, ina kallonta kamar Zohal da Wajna. Ta wani ɓangaren kuma ina yi mata kallon matar abokina kuma ‘yar uwar matata, amma kwata-kwata babu zancen so na soyayya. Haba, tana matar aure a matsayin matar wani fa take, ki ma daina kawo wannan abun a cikin ranki gaskiya, dan kamar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya haka nake kallonta. Allah ya cire min dukkan abin da nake ji a kanta, mun yi addu'a sosai akan hakan. Suna cikin hira, Sana ta dawo ba ko sallama ta danna kai ɗakin da Sultan ya yi mata jagora. Siyama ta yunkura za ta tashi, Hanash ya yi saurin danne ta. Kayan yaran ta kwashe tas, ta mayar part ɗin Kulut. Sai yamma sosai kana Sana ta tafi gida. Da daddare bayan ta gama komai ta kwanta, bacci ya fara ɗaukar ta. Sama-sama ta ji motsi a falonta, da sauri a ɗan tsorace ta miƙe ta fita cikin sanda. Ganin Hanash da Siyama zaune a falon ta yi kamar yadda suka saba. Da kamar za ta share sai kuma ta tuno shawarar da aka bata a group ɗinsu. Da yake group ne wanda duk yake da matsalar ta shafi aure ko zamantakewar auren mutum zai iya faɗa a bashi shawara. Shi yasa ita ma ta faɗa masa halin da take ciki da irin cin fuskar da mijinta ke yi mata. Komawa ta yi cikin bedroom ɗinta ta rage gaba ɗaya kayan jikinta. Cikin salo na yaudara da kissa tana kaɗa duk ilahirin jikinta ta fito ta shiga kicin. Ta ɗauko abin da za ta ɗauko, kana ta dawo, ta je gaban TV ta kunna ta, tare da kunna fitilar falon gaba ɗaya haske ya gauraye wajen. Sororo suka yi gaba ɗaya suna kallon ta. Siyama ta saki baki ta zuba mata ido, yayin da Oga Hanash zuciyarsa ke fusgarsa zuwa gare ta. Ganin haka ya sa Siyama ta ƙara janyo Hanash jikinta. Ita ko bata kalle su ba, ci gaba da kallonta kawai take yi. Kallonta Hanash yayi, Kulut bata kalle shi ba tace, idan rashin mutuncin ku za ku yi, ku je part ɗinku ku yi, amma ba a nan ba. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, idan aka yi a nan ɗin me zaki? Still bata kalle shi ba tace, babu abin da zan yi. Amma ku tafi inda yake naku ku yi a can domin nan mallaki na ne. Ya ce, ke kin isa ki yi min iyaka da gidana? Na ga dai nan gidana ne ko? Don haka babu wanda ya isa ya yi min iko ko iyaka balle ya soma kafa min doka a cikin gidana. Ya yi maganar da ƙyar cikin masifa Kulut ta ce, Hanash, na gaji da irin wannan cin fuskar da kake yi min. Babu yanda za a yi ko a garin kafirai ka dinga ɗauko mace kana kawo ta ɓangare na, kana abin da ka ga dama a gabana. Gaskiya da sake, wallahi ba zan ɗauki wannan rainin wayan ba. Cikin faɗa ya miƙe tsaye yana huci ya ce, ni ne kafarin? Bata kalle shi ba kuma bata bashi amsa ba. Ya ci gaba da faɗin, wai da me kike takama ne Kulut? Yara mana, ta bashi amsa kai tsaye, domin nan gidan ubansu ne. Kuma a gaban ku uwarsu ta bani so halak malak, kuna ji kuna gani, don haka kai kanka na fi ka iko isa da takama da gidan nan. Idan na ga dama yanzu nan sai na ɗauki jakar kayanka na cilla muku ita waje. Ya ce ni? Ya yi maganar yana nuna kansa. Ƙwarai kuwa, ko ka manta sunan yarana ne akan takardun gidan? Dariya Siyama ta yi ta ce, "Oh, da wannan kike takama har kike cewa za ki kore shi? Dan rufe min baki shegiya ballagaza." Kulut ta bata amsa cikin masifa Hanash ya ce, ke ɗin banza ke ɗin wofi, ke har kin isa ki tsaya a gabana kina faɗa min maganganun banza. Tsayawa Kulut ta yi hari da zuba masa ido har ya dasa aya, kana ta yi murmushi ta ce, ka gama? Ni ba zan ce kana yi min haushi ba.
Saboda haushi yana ɗaya daga cikin siffa ta makaskancin dabba daga cikin dabbobi, ko bai kamata a ji ta a tsakanin mata da miji ba. Hanash, me yasa zaka rinka yi min ihu a ka? Me yasa zaka rinka biyo ni har part ɗina kana ce min fuska akan wata matar? Ina baka shawara, wannan ya zamo na farko kuma na ƙarshe, don Allah kar ka sake. Cikin dariya Siyama ta ce, me jiya ta yi ballantana yau, ai hali zanen dutse. Uwar harara Kulut ta zuba wa Siyama, kana ta yi shigewarta bedroom ta bar sa a nan. Bayan ta Hanash ya bi da kallo, gami da haɗiye wani mugun yawo, yayin da Siyama ta yi guntun murmushin gefen baki cikin ranta ta ce, mu zuba mu gani wanda zai kwashe tsakanin ni da ke. Bayan kwanaki 2 da faruwar hakan, Siyama ta siyo maganin ƙarfin maza. Kirim ne da kuma spray, shafawa ake tare da fesawa. Yana fitowa daga wanka ta kalle shi ta ce, "Zan je part ɗin Kulut, ka same ni a can." Ta yi saurin fita kafin ya yi magana. Kasancewar da biyu Siyama ta yi hakan ya sa ta ɓuya a falonsa tana jiran fitowarsa. Tun kafin ya gama shiryawa ya jikinsa yana rawa. Kafin ya gama har ya kai ƙololuwa wajen buƙata. Da sauri ya gama shiryawa ya fita ya nufi part ɗin Kulut wajen Siyama. Siyama da ke ɓoye tana jin ya shigo part ɗin Kulut ta yi saurin fitowa ta bi bayansa. Kulut na zaune a ƙasan tiles tana kallo a TV, ta ji ƙarar buɗe ƙofa. A hankali ta ɗago kanta ta gan shi, ta mayar da kanta ba tare ta masa magana ba. Shi ma bai yi mata magana ba, ya zauna yana muzurai. Cike da kissa Siyama ta shiga kaɗa jikinta. Sannan ta zauna a kusa da shi, shi ko Hanash tuni maganin ya soma yin tasiri a jikinsa domin ya mamantar da shi a inda yake. Kulut na zaune bata motsa ba kuma bata yi musu magana ba. Haka Siyama ta janyo shi domin shi gaba ɗaya bai ma san abin da yake yi ba. Mutuwar zaune Kulut ta yi, ita abin ma ya daina bata mamaki kwata-kwata. Kanta ya gama ɗaurewa ya ƙulle, tsoro da al'ajabi da tsantsar firgici da tashin hankali su ne suka hana ta motsi. Komai nata tsaya mata yayi cak, kwakwalwarta ta tafi hutun wucin gadi. Yawun bakinta ya ɗauke, maƙogwaranta ya bushe. Har Siyama da Hanash suka gama abin da za su yi, wanda shi bai ma san wainar da ake toyawa ba, don shi bai ma san takamaiman inda kansa yake ba. Sai da suka gama budurinsu, Siyama ta miƙe ta fita tana dariya, ta bar shi nan kwance har bacci ya yi awon gaba da shi. Kulut ta kai awa 2 cikin wannan yanayi. Kana ta saki gigitaccen kuka mai cin rai da zuciya, har garin Allah ya waye Kulut bata bar kuka ba. Idanta yayi suntun suntum yayi jawar kamar gauta. Gashin kanta duk a hargitse, kamanninta sun canja saboda tsabar kukan da ta yi da kuma tashin hankali. Tana kuka har ƙarfe 8:30 na safe ta yi. A hankali Hanash ya buɗe idonsa, ganin rana tarwai ya sa shi miƙewa da sauri. Ya shiga ban ɗakin da ke wurin ya sakar wa jikinsa ruwa. Ya fito ɗarar towel, ya shiga bedroom ɗin Kulut, ya zura jallabiya ya gabatar da sallar asuba. Kana ya fito, har lokacin hankalinsa bai kai ga Kulut ba, sai da ya kai tsakiyar falon ya ga center table a fashe. Ido ya zaro yana bin glass ɗin da ke tarwatse a ƙasa da kallo. Karab idonsa ya sauka akan Kulut wacce take kamar mahaukaciya, komai nata ya canja, fuskarta da idonta sun kumbura sosai. Da sauri ya ƙarasa gabanta ya durƙusa yana ƙoƙarin sanya hannu ya riƙe ta. Ta yi saurin ja da baya a haukace tana girgiza masa kanta. Faɗi take, "Kar ka sake ka taɓa na Hanash, ba na so. Wallahi Allah Hanash, ba ka so na, dole aka yi maka zama da ni?" Cikin rashin fahimta ya bi ta da kallo haɗi da cewa, "Menene ya faru?" Cak ta tsayar da kukanta gamiyar ɗago kanta ta kalle shi, bakinta buɗe cike da mamaki ta ce, "Tambaya ta kake yi menene ya faru?" Shiru Hanash yayi yana tuna abin da ya faru daki-daki tun daga farko har ƙarshe. Tiryan tiryan Hanash ya tariyo komai, kansa ya dafe tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya jima a haka kana ya matsa ya miƙa hannu yana ƙoƙarin taɓa ta. Hannunsa ta bige cikin matsanancin kuka ta ce, "Ka tuna abin da ya faru yanzu? Me na yi maka Hanash? Wani irin laifi na yi maka da na cancanci wannan muguwar sakayyar? Wani irin mugun butulci na yi maka da kake gasa ni kake azabtar da ni ta wannan hanyar? Me laifi na dan na so faranta duniyarka? Me laifi na dan na so haskaka rayuwarka? Hanash, duk fa abin da na yi, na yi ne domin kai da kuma farin cikinka. Sannan kuma abin da na yi bai haifar maka da matsala ko izaya da azaba a rayuwarka ba. Hasali ma farin ciki da jin daɗi ya sanya ka. Abin da na yi ya yi sanadiyar cikar burinka, ya baka abin da ka daɗe kana nema, ka sami yara har guda uku. Kuma idan abin da na yi laifi ne, ai ba ni kaɗai na aikata ba har da Fafu. Kuma duk mun yi ne domin kai Hanash.
Sanda nake maka yasa ido na rufewa Hanash, kar ka manta har 'yar uwata mai sona da son ganin farin ciki na na ɓatawa na yi mata butulci, ban cancanci haka daga gare ka ba Hanash. Ta ƙara shi maganar cikin matsanancin kuka. Kuka Hanash ya so mai wiwi gami da durƙusawa a gaban Kulut, ya kasa furta koda kalma ɗaya saboda ya san dukkan abin da ta faɗa gaskiya ne. Cikin sanyin jiki da raunaniyar murya ya ce, "I'm very sorry Kulut, na san na ɓata miki, na yi miki butulci da abubuwa da dama, amma dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na yi hakan ne don ki gane kuskurenki a rayuwa." Hawayenta ta goge kana ta ce, "Na ji ba komai, amma dan Allah ka sake ni Hanash, na san baka so na. Dan matuƙar kana so na ba za ka yi abin da ka yi yanzu ba. Please Hanash ka sake ni, dan Allah ka rabu da ni." Kansa ya girgiza yana kuka ya ce, "Wallahi ba zan iya sakin ki ba. Ko bakin bindiga da tsinin mashi za a sanya min aka ba zan iya sakin ki ba Kulut." Cikin kuka ta ce, "Hanash ka tuna fa baka so na. Dan Allah ka bar na je na auri wanda yake so na ko da ni ba na son sa. Na san shi zai san kima da daraja ta, zai kuma kare min mutunci na." Cikin kuka Hanash ya ce, "Ina son ki. Wallahi Allah duk duniya a halin yanzu babu wata ƴa mace da nake so take kuma gabana bayan ke, ke kaɗai nake so. Dan Allah kar ki rabu da ni kin ji Kulut, idan kika bar ni mutuwa zan yi. Wallahi da gaske nake Kulut, ina son ki fiye da kowace ƴa mace, fiye da komai da kowa a rayuwata. Na yi miki alƙawarin zan kula da ke har ƙarshen rayuwarmu, zan baki dukkan wani farin ciki da jin daɗin duniya. Ba zan ƙara sanya ki kukan baƙin ciki ba, sai dai na farin ciki. Ni da ke mutu raba insha Allah, ko siyama da kika gana aura rabo ajali ne." Jajan idayenta ta ɗaga ta kalle shi ta ce, "Ka tabbatar?" Da sauri ya ce, "Na tabbatar." Ta ce, "Ka yi alƙawari?" Ya ce, "Na miki alƙawari." Ya faɗa tare da buɗe mata ƙirjinsa. Cikin kuka ta faɗa jikinsa, ya sanya hannu ya rungume ta gamgam yana shafa kanta cikin lallashi. Da gudun Sultan da Zohal suka taho suna cewa, "Sweet family." Hanash da Kulut suka yi dariya tare da rungume juna gaba ɗayansu da yaran. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.